Da ilimi wani abu ne wanda ke da matuƙar mahimmanci a cikin al'umma, sannan kuma babban burin duk wasu iyaye nagari shine su ga sun ba 'ya'yansu ilimin addini da ilimin zamani, sannan kuma su kai su makarantu wanda ake jajircewa wurin ganin an koyar da waɗannan 'ya'ya ingantattun ilimi. Biyo bayan kwashe shekara 20 cif da buɗe makarantar DEC International Schools a ranar Asabar nan da ta gabata, wanda ita ce 31 na watan 8 shekara ta 2024, wannan makaranta na DEC International School suka shirya wani gagarumin taro domin murnar cika shekaru 20 da buɗe wannan makaranta. A wani ɓangaren kuma, wasu daga cikin waɗannan ɗalibai sun samu sauye-sauyen aji, sannan da dama daga cikin ɗaliban sun fito inda suka baje basirarsu.
Divided we fall. So please, let us all be united. Thank you and God bless the Federal Republic of Nigeria.
Mi yiɗi Nigeria, sey min jogi ɗum tare, ngam ɗum baaba meɗen, wala to min jetta, sey min inno tagi Nigeria.
Oṣù dúdú gẹ́gẹ́ bí aró, ó dàbí omi, ó dàbí òjò. Ẹ̀yin tẹ́ wá bí tẹ́ wà lẹ́yìn wa, àǹfààní igi, àǹfààní ẹyẹ, àǹfààní ẹyẹ.
Design education. Parents, listen to your children, children. We are the leaders of tomorrow, tomorrow. Try and pay our school fees, school. I gave us design education.
To daga nan ne kuma wasu daga cikin manyan baƙi waɗanda suka halarci taron sun tashi inda suka gudanar da jawabai daban-daban a bainar jama'a. Daga nan kuma an kira wasu daga cikin manyan baƙi da wasu daga cikin ɗalibai waɗanda suka yi hazaƙa tare da ba wannan makaranta gudunmawa, inda aka karrama su da namban yabo a bainar jama'a. Daga bisani aka ƙaddamar da babban littafin da wannan makaranta suka buga saboda ci gaban makarantar da aka samu. Daga nan ne kuma muka keɓe wasu daga cikin manyan baƙi, ɓangaren iyayen yara da sauran manyan baƙi da aka gayyata, da kuma wasu daga cikin waɗanda aka karrama, inda muka ji ta bakin su musamman game da namijin ƙoƙari da wannan makaranta na DEC International Schools ke yi.
Sunana Muhammad Tajuddin Muhammad. To, ni abin da na gani, na ga yanzu ana ƙoƙartawa a yi karatu, ana ƙoƙartawa ko da bai kai yadda ake so ba, amma aƙalla na gan cewa ana yin ƙoƙari a haɓasa wannan karatu. Kuma an gayyace ni in zo yi magana, na yi maganganu kala uku. Iyayen yara, na yi musu murna cewa sun samu hikima na kawo yaransu makaranta. Na yi musu godiya cewa wannan aikin da suke yi shi ne abin da ake buƙata a cikin al'ummar musulmai, su ci gaba da yi ko da me za su kashe. Abu na biyu, na yi magana da mai makarantar ma cewa da Allah ya yi haƙuri, irin wannan makarantu ba lalle ba ne a samu wani riba mai tsoka mai yawa, amma abin da zai sa a gaba shine taimako da yake ma yara na ba su ilimi. Na uku kuma, na yi ma yara nasiha cewa su yi ƙoƙari suna karatu ɗin nan, su yi ƙoƙari su yi nemi yadda za su, duk inda suka shiga su yi ƙoƙari su sai su ne a gaba gaba.
Sunana Alhaji Awwal Abdulmumin Dan Yaro. Babu abin da za mu ce ma wannan makaranta mai tarin albarka. Ta yaye ɗalibai da dama, wasu sun zama barristers, wasu sun zama abin likitoci, wasu sun zama 'yan kasuwa. So babu abin da za mu ce sai dai alhamdulillah. Inda ya janyo aka karrama mu a wannan waje ba komai ba ne ya sa da kankancin shekarunmu, ganin dacewa ne. Kasan duk inda aka ce za a karrama ka, to ka cancanci a karrama kan ne. Shi yasa har aka karrama mu a matsayinmu na manyan baki a wannan waje. Babu abin da za mu ce ma wannan makaranta sai dai Allah ya saka musu da
Ni sunana Alhaji Muhammad Ma'aruf Shitu Abubakar, kuma a wannan makarantar ni ne former chairman na PTA. Yau da aka gayyace mu, an gayyace mu cewa su nuna mana cewa Aiki da muka yi lokacin da muke PTA, sun zo sun ba mu lamban yabo cewa mun kyauta. Shi yasa muka zo wajen wannan taron yau.
Sunana Alhaji Aminu Iyatawa. Wannan taro ya yi kyau sosai, kuma muna murna, muna taya su ɗalibai da aka yaye wannan wajen, muna taya su murna, kuma mun zo taya su farin ciki ne, kuma da ƙara ba da goyon baya ga wayanda ba su yin karatun domin su ƙara samun ƙarfin gwiwa su ma su zo su shiga wannan makaranta. To, sirrin wannan abu shine ci gabanmu, domin in ka bada, gobe za ka samu. Idan ka rufe aljihunka, so gobe ba za ka samu ba. So mu wannan shine kawai muka ɗauka sirri. Duk abin da zai zo namu, in Allah ya bamu, mukan ɗauka cewa ba namu bane, ya bamu ne mu bawa al'umma.
Muhammad Al-Ashir Abdulsalam Al-Badawi from 8 Gulbi Road, Tudun Nufawa, Kaduna. Ilimi abu ne mai mahimmanci sosai sosai sosai. Saboda Annabi ya gaya mana, ya ce khuyira Sulaimanu Sulaiman baina thalatha, baina ilmi wal mali wal mulk. Allah ya ba Annabi Sulaimana ya ɗauka guda ɗaya a cikin abu uku: ilimi da kuɗi da sarauta. Fakhtara ilma. Sai Annabi Sulaiman ya ce, a ba na so komai sai ilimi. Sai Allah ya ce, ai ba ilimi, ai sarauta ba amfani, kuɗi ba amfani. Sai Allah ya bashi guda biyu, ya mai da shi uku. Na'am. Kuma wannan makaranta makaranta ce mai albarka sosai, makaranta ce na talakawa. In mutum ya sa yaran shi a makarantar da ake biya kamar 200,000 per term, daidai abin da za a koya mashi a can aka koya wa yara a nan. Kuma na talakawa ce, saboda ba za ka taba ji an ce kuɗin makaranta 50,000, 100,000 nan ba. Talakawa ce, amma irin ilimin da za a samu a makaranta masu kuɗi.
To, daga ƙarshe mun yi nasarar zantawa da wasu daga cikin shugabannin wannan makaranta.
Sunana Hafsat Ibrahim, kuma ni ce head teacher na makarantar DEC International School, Kaduna. Gaskiya ni abu da zan gaya musu shine, kagan ko a makarantar da aka ce makaranta ne da ake koyar da ilimi. In kana da kwararrun teachers, ka fahimce ni, da suke koya ma yara darasi. In dai har yara suna da interest irin su koyi darasin, to wallahi za su samu kwararrun ilimi. Amma kaga in ko yara suna son koyan ilimi ɗin nan, amma ticoci kaga ba su da irin talent da za su iya ba ma yaran nan ilimin nan, kaga akwai matsala. Ka dinga biya kuɗin makaranta kuma ba za ka samu amfani kuɗin makaranta da kake biya ba. So oga makaranta, director din makarantar nan gaskiya yana ƙoƙari, tunda har ka ga masu B.Ed, masu HND na koya primary, to ka sai yana so ya ba ma ɗaliban ne ilimi na. To shi yasa ni gaskiya da zan gaya ma iyaye shine, kaga community ɗin nan ko nan wajen Tudun Nufa gaba ɗaya da Tudun Wada, makarantar nan zan iya ce is one of the best, saboda ma na rubuta shi a cikin speech ɗina. In ka bi makarantu na, yawanci abubuwa sabobi da ke fitowa a nan community, mu muke fara shi. Muka fara, sai sauran makarantu su bi. So ni har yaro na zai iya yin nursery a makarantar nan da nike koyarwa, sannan kuma har ya gama SS3, kuma ya rubuta JAMB, har ya samu medicine. To kasancewa ai ni na san cewa muna da ƙoƙari a makarantar nan.
To, daga ƙarshe dai mun ji ta bakin babban darakta na wannan makaranta na DEC International School, wanda ya nuna farin cikinsa ya yi wannan bayani a harshen Turanci kamar haka.
Suleiman Abduljalil.
Your position?
I'm director of the school, or proprietor as everybody knows, DEC International School. For the parents, I want parents to assist all the private schools because we have what is called similar problems. Parents believe as soon as their children come to the school, they leave everything for the schools. For instance, we have little time spent in the school. When they go home, the assignment is there. They don't bother to check their children at home. What have they done in the school? Is it normal or abnormal? So in this regard, I am appealing to the parents in general. They should not say, after I paid the money. Let them also be evaluating the schools, not only my school. That's why the word the schools.
Private school in particular, to know whether they are doing the right thing or other. And at the same time, parents should try to zero their mind. And it's one of the reasons why government is trying to now make that let the terminate age, that is, age they finish secondary school should be 18. At least everybody see the media now. So I want parents also to key into it for the betterment of their children.
Wannan babban ƙalubale ne ga sauran makarantu. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.